Masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin labaranmu na sashen Hausa na wannan rana ta Asabar. Muna 28 ga watan Rajab, hijirafin halitta daga Makka zuwa Madina shekara na da 1447, wanda ya daidai da ranar 17 ga watan Janairu, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na 2026. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu a ajandar shugaban kasa, inda a ranar yau ne shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya karɓi wata ganawa ta musamman a fadarsa da shugabannin gidauniyar ta take son wato take ton kasa cewa da Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie, FSSP, ƙarƙashin jagorancin shugabar gidauniyar Hajiya Rakiya. A yayin wannan ganawar akwai wasu daga cikin mambobin Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie cewa da CNSP da suka zo domin ganawa da shugaban kasa, musamman ma wannan tawaga ta FSSP na bayyana wa shugaban kasa muhimman ayyukan su da suka aiwatar na shekarar 2025 da ta gabata da ma muhimman ayyukan da za su sama gaba a wannan shekarar da muke ciki. Ba shakka wannan gidauniyar da aka kafa ƙasa da shekaru 2 a halin yanzu ta taka rawar gani wajen tattara kuɗaɗe zuwa ga al'umma. Hakan ya sa shugabar gidauniyar Hajiya Rakiya, bayan ganawar da suka yi da shugaban ƙasa, ta ƙara jaddada godiyarta zuwa ga dukkanin 'yan ƙasa na gabas da na yamma wayanda suka riga suka aminta suka karɓa kiran shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani. Ta bayyana cewa ba shakka wannan gidauniyar ta gudanar da ayyuka na gari na wato saka wayannan kuɗaɗe a fannin tsaro da taimaka ma 'yan rabana atina da ke cikin halin kakanika a koda yaushe, wanda ba shakka za su ƙara daɗa wayannan ayyukan da suka yi domin shi kai zuwa ga al'umma. Ta ƙara jaddada kira zuwa ga dukkanin 'yan ƙasa da su ƙara aminta akan kiran shugaban ƙasa domin kawo tasu gudunmuwa don saka wannan kudade a fannin tsaro da taimaka ma al'umma da ke cikin mahuyacin hali, wanda ta hakan ne za a ceto wannan ƙasa ta mu ta Nijar, kamar da shugaban ƙasa da gwamnatin sa suka yi shela zuwa ga dukkanin al'umma, wanda hakan ne zai ba da dama domin gudanar da aiki na gari a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. A ranar yau ina ne, kamar yadda kuka sani, an yi shelar cewa yau take ranar 17 ga watan Janairu. Yau take shekaru 100 cir kenan da babban birnin Yamai ya zama babban birni na ƙasar jamhuriyar Niger, wanda sanin kuwa ne da babban birnin yana jihar Damagaram ne. Akan haka ne a ranar yau ina ne aka gudanar da wani gagarumin biki na tuna muhimmanci ta wannan birni na Yamai, irin rawar da aka taka na wato ceto wannan kasa ta ta Nijar, musamman ma tun kama ludayin shugaban kasa babban Janar Abdulrahman Tchiani. Ministan cikin gida Janar Mohammed Tumba ne jagoranci buɗe wannan zaman taro a hukumance a zauren taro na ƙasa da ƙasa cewa da Mahatma Gandhi da ke nan babban birnin Yamai. Ya samu halartar jami'an gwamnati, magabata na bariki da ma na gargajiya da suka zo domin sauraron muhimman batutuwan da za a tattauna kayan daga bisani a baza shirye-shirye a wurare daban-daban da al'umma za su ci gaba da yi, musamman ma a fuskar nan babban birnin Yamai, kan alfanu da ci gaban da ake samu a wannan babban birni na Yamai. An gudanar da jawabai iri daban-daban albarkacin wannan babban taro da kuma jan hankali zuwa ga al'umma da kowane ƙoƙarin ganin cewa ya ba da tashi gudunmuwa domin gina wannan ƙasa ta mu ta Nijar.
Yanzu garin Yamai ya girma, kuma yau rana ce muhimmanci da muke sallar cika shekara 100 na Yamai da ta samu capital ta Niger. Don yau rana ce muhimmanci sosai. Kamar da kace, ƙalubale da muke samu wajen tsaro, kowa yana gani, alhamdulillah, sai mu ce alhamdulillah, tunda an ɗauki matakai, matakai kun ƙwaƙwara. Muna gani yanzu duka cikin quartier ne Niamey, banda aikin sojawa, wato jami'an tsaro suke yi, duk kullum kuna gani rana da dare, sahe da maraice, police suna yawo, gendarme suna yawo, garde suna yawo, suna tsaron lahiyar 'yan ƙasa a cikin babban birnin Niamey. Bisa ga wannan kuma kuna gani akwai structure na yara matasa. Matasa su ma sun shirya. Kowane quartier kuna gani akwai kwamiti wanda ke kula da tsaro, suna diban, suna gani me yake shiga, me yake hita. Alhamdulillahi, vraiment muna musu godiya ƙwarai, yaran nan na ƙungiyoyi da suke cikin Niamey.
Kuma kamar wani tasiri shi wannan gudunmuwa da su matasan nan ke kawa wajen samar da tsaro ke yi, wani tasiri yake yi haka wajen samar da tsaron hakikanin gaskiya?
Tasirin da yake yi, ai kuna gani yanzu dai, yanzu cikin Yamai babu irin abubuwan da Ake gani ɗakin nan ku gana an yi attack na an ce an amshi ma wannan haka na an yi saucin gida abin da dama. Alhamdulillah, ba a cewa lalle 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 an gama da shi duka gaba ɗaya, amma bakin gwargwado alhamdulillah cikin kashi 100 na ganin mun kwashe ma kashi 19. Sai dai a ce ba a samu abin ba a rasa ba, amma alhamdulillah ana ba da ƙoƙari wurin tsaron ƙasa, an ɗauki matakai muhimmanci masu yawa insha Allah.
Ya kamar su jami'an tsaro, alal misali, dangane da bukatocinsu ko dai kayan aiki ko kuma duk waɗansu hikimomi da suka dace, ba wata matsala tare da su?
To sai mu ce babu wata matsala, an ka babu wata matsala tunda gwamnati yana bakin nashi ƙoƙari. Kowa yana gani ai ko ga abin da ake gudu a tele da kuma abin da 'yan ƙasa su da kansu ke taimakawa bisa ga har SSP. Kuna gani ai abubuwan da ake saye ana ba jami'an tsaro. Ana ba jami'an tsaro, ana gaskiya ya kawo zaman lahiya ƙwarai a cikin garin Yamai, sai mu ce ma ƙasar maniyar gaba ɗaya alhamdulillah. Ko yanzu kuna ganin shekaran jiya an gwado motuna da aka baro aka ba da aka ba jami'an tsaro, ko shi wannan abin ayaba ne, abin alheri ne ga ƙasa mun tamu.
Sai dai sau tari muna ji kuna kira ga su jama'a talaka mazauna gari su yi ƙoƙari su ba da cikakken haɗin kai da goyon baya ga magana tsaron nan. Kamar me yasa kuke nacewa har kullum akan talakawa a nemi wannan haɗin kai daga wajensu? Hakan na nufin cewa akwai wata muhimmiyar rawa da za su iya takawa?
Eh, ƙwarai ko, talaka su ne ma, ai talaka da soji duka ɗaya ne. Talaka su ne ma ya kamata, tunda su ne idan soji, su ne suke ganin me yake faruwa, don sun yi ganin abin, sun yi soji ganin abin da ke faruwa a can gari, tunda su ko ina suke, soji kuma wuri wuri yake. Kenan suna muna ma kira gare su ga 'yan ƙasa su taka muhimmiyar rawa bisa tsaron ƙasa. Kuma kuna gani ai akwai mutane wasu suke 'yan ƙyalla wanda suke nan ba su a zamana lafiya, masu neman ai tashi hankali, kuma abin da suke yi ai dan ƙashin kansu ne suke yi, ba dan ci gaban ƙasa ba. Kuma ƙasa wannan ta mu ci ta mu duka, in ta lalace mu duka ne. Kenan ya kamata mutane su mai da himma, idan aka ga mutum wanda yake yana da mugun a zo a gama hukuma ta ɗauki mataki bisa gare shi.
Sai dai har yanzu hukumar nan, talaka na tsoron hukuma. Alal misali, idan aka ce mutum mai kaki ne, soja ne ko garda ne da sauransu, akwai talakan da ke jin tsoron tunkara kuma bari mutum ya baku wani bayani ko wani sirri. Alal misali, me za ku ce ma ire-iren waɗannan masu wannan jinkiri ko jin tsoro?
A yana kira ga mutane kada a yi tsoro, ai shi duk mu ne. Shi ma soja ai a cikin talaka hito, kun gani kenan ya kamata, bai kamata ma a yi tsoron soja ba, duka guda muke. Kenan kada mutum ya yi nuna tsoro. Wanda duk ya ga wani abin da ya kamata kai ya shakku, kai wani abin nan, ya zo ya faɗi, ya ce ga abin nan, babu wani abin nan da ma shi ai wanda ya zo yake ba da bayani bisa ga miyagun mutane, ai ana mishi ma kyakkyawan zato. Ƙwarai ko, alhamdulillah.
Akwai yiwuwar lalle sirrin mutum, a kare sirrin mutum ba zai kasance hannun 'yan miyagun mutanen ba?
Ƙwarai ko, ƙwarai ko, ƙwarai. Muna kare sirrin mutane, duk masu su ba mu bayani bisa ga waɗansu miyagun mutane, an ka muna kare sirrin su, kada mutum su yi wata shakku. Ba yiwa in ka zo ka faɗi ka ce ga wani mugun ga inda miyagun mutane suke haje, a ce a ai wane faɗi, a'a ba mu yin haka nan, ba yin haka nan. Wai muna ƙara kira ga mutane su zo su faɗi, zo su ba mu bayani duka ga abin su gani wanda ba na ƙwarai ba a nan cikin ƙasa mu insha Allah. Merci.
A jimilce game da wannan babban biki da ake yi, kamar akwai wani kira har ila yau da za ku yi wa jama'a ko ta fannin tsaron ko kuma duk wasu abubuwa dai haka da suka shafi magana tsare-tsare da gudanar da abubuwan da aka tsara?
To kamar din nace ne, kira dai da muke ga mutane hayo dai su zo su ba da hannu. Wannan ƙasa ta mu ce mu duka, mu duka ne za mu jin daɗin ta idan ta gyaru. Kuma insha Allahu, insha Allahu muna fatan Allah ya sa za ta gyaru insha Allahu. Mutane, muna roƙon mutane su yi haƙuri, su haƙuri, mu haƙuri mawadaci insha Allahu. Wai kiran da muke yi kenan ga mutane, babu wani abu insha Allahu, mutane su bai da hankali, su taimaka, su ba da nasu haɗin kai, insha Allahu za mu ci gaba.
A farkon wannan mako ne, bisa wani mataki da ministan sadarwa ya ɗauka na naɗa wasu daga cikin ma'aikata da ke aiki a wannan kafa ta RTN a matsayin wanda za su kama ma babban darakta janar cewa da Abdullahi Kulubali na gudanar da aiki na gari, musamman ma na kalubalantar dukkanin wa'insu labarai da ba su da tushe balle makama, da kuma irin labaran da wato Turawa ke yi a wannan ƙasa ta mu ta Nijar da ma yankin AES. Wasu daga cikin naɗin da ya ja hankali zuwa ga al'umma, musamman ma mai kula da TV cewa da Sahel Abara Amiti, da mai kula da Tal TV, reshen TV mu na biyu kenan, Ismail Dauda, da kuma mai kula da Muryar Sahel cewa da Voix du Sahel Ali Umaru, da babban magatakarda na ƙasa na RTN Mustapha Lawali Babale. Ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
L'annonce a été faite cet après-midi même par le ministre du
Bisa kan wani kuduri mai lamba 013 na ofishin ministan sadarwa da gidan talabijin na ƙasa wato RTN na ranar 2 ga watan Maris 2023 da ke duba tsarin gudanar da ayyuka na gidan rediyo da talabijin na ƙasa wato RTN, bisa kan buƙatar babban daraktan gidan rediyo da talabijin na ƙasa wato RTN Alhaji Abdullahi Kulubali, wanda shine babban darakta janar na gidan rediyo da talabijin na ƙasa, bisa kan buƙatar sa na nema zuwa ga ministan sadarwa da ya naɗa wasu daga cikin wasu matasa da suka ba da gudunmuwa kan ci gaban wannan gidan rediyo da talabijin na ƙasa wato RTN domin kama masa a cikin aikinsa. Wannan ya ba ministan sadarwa damar naɗa wasu daga cikin ma'aikata na gidan talabijin na ƙasa da rediyo a matsayin wanda za su kama ma babban darakta na gidan talabijin na ƙasa da rediyo wato RTN Alhaji Abdullahi Kulubali. Idan na ɗauko mutum uku daga cikinsu, musamman ma Abubakar Abara Amiti.
L'annonce a été faite cet après-midi même par le ministre.
Wanda aka naɗa shi a matsayin darakta na gidan talabijin na ƙasa cewa da Télé Sahel, Abari Abubakar Amiti zai jagoranci ne iyakacin abin da ya shahi gidan talabijin na ƙasa cewa da Télé Sahel, kama daga dukkanin shirye-shiryen da ke fitowa akan wannan talabijin na ƙasa cewa da Télé Sahel, da ma abin da ya shahi harkar labarai da ke fitowa akan Télé Sahel, da dukkanin wani ma'aikaci da ke aiki ƙarƙashin Télé Sahel. Na biyun ɓangaren gidan rediyo cewa da Muryar Sahel ko kuma Voix du Sahel, aka naɗa Ali Umaru a matsayin wanda zai jagoranci wannan gidan rediyo na Muryar Sahel.
La région de Tahoua a abrité du 19 au 28 décembre dernier la 46e
Wanda shi kuma zai kula ne dukkan abin da ya shahi shirye-shirye da ke fitowa akan wannan kafa ta Muryar Sahel da 'yan jarida na Muryar Sahel da sauran ma'aikata da ke aiki a Muryar Sahel. Na ukun su shine Ismail Dauda, wanda shi kuma aka naɗa shi a matsayin wanda zai jagoranci gidan talabijin na biyu na RTN cewa da Tal TV.
Jeudi 3 avril 2025, 314 nouveaux sous-officiers issus de
Tal TV wani reshe ne na gidan TV da ke watsa shirye-shirye musamman ma waɗanda suka shahi zamantakewar mu ta yau da kullum, wanda shi ma a wannan talabijin akan gabatar da labarai na dare misalin ƙarfe 7:30 na yamma. Wannan gidan talabijin na Tal TV a halin yanzu dai daraktan shi shine Ismail Dauda. Waɗannan matasan guda uku 'yan jarida, za a dai iya cewa an yi babban tunani na ɗaukar waɗanda ke cikin aikin kuma suka san aikin kuma suka lakanci aikin, wanda ba shakka za a iya cewa sun taka rawar gani kan ci gaban wannan gidan rediyo da talabijin na ƙasa RTN tun kama ludayin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, wanda matasan suka tsaya kai da fata wajen ganin cewa sun daidaita al'amurka na 'yan jarida domin ba da ingantattun labarai zuwa ga al'umma da zumuwar kama ma gwamnati da ci gaban wannan ƙasa ta mu ta Nijar, wanda ma wannan na daga cikin tsarin gwamnatin shugaban ƙasa na naɗa waɗanda suka cancanta akan aikin su domin ganin cewa sun kalubalanci dukkan waɗansu matsaloli da ma'aikatan ke fuskanta, wanda su ne suka san abin da ma'aikatan ke da buƙata kuma abin da ƙasa ke da buƙata. Wannan ne zai ba su damar gudanar da aiki na gari. Ba dai shakka za a dai iya cewa tun lokacin da aka yi shelar naɗa su a wayannan matsayin, al'umma kan yanar gizo ke ci gaba da bayyana gamsuwarsu da farin cikinsu akan yadda aka yi tunanin ɗaukar waɗanda ke kan aikin kuma aka ba su aikin domin tafiyar da su cikin yadda ya kamata. Idan aka yi waiwaye a don tahiya, wayannan matasan a halin yanzu za a iya cewa 'yan jarida ne kuma jajirtattu da a halin yanzu suke ci gaba da bayar da labarai akan kafofin na RTN, Tal TV da kuma Muryar Sahel, wanda ba shakka wannan zai kara musu ƙarfin gwiwa na gudanar da aiki na gari, wanda dama za a iya cewa su ne suka san inda ke musu yoyo a cikin ɗakunansu. Yayin da bayan su ma akwai waɗansu daga cikin ƙarin jama'a da aka naɗa waɗanda za su jagoranci sassa daban-daban na gidan talabijin da rediyo na RTN, musamman ma ɓangaren takardu, inda aka zaɓi Mustapha Lawali Babale a matsayin wanda shine babban magatakarda na gidan rediyo da talabijin na ƙasa RTN, da sauran wasu jama'a da aka ɗauka wanda dukkaninsu ma'aikata ne da ke aiki kai tsaye a gidan talabijin na ƙasa wato RTN, musamman ma a fannin da ya shahi harkar takardu. Cikin dai tuni za mu bayyana muku cewa wannan matasan da aka ɗauka a matsayin wanda za su jagoranci wannan kafa ta RTN, babban su shine babban darakta na gidan rediyo da talabijin na ƙasa cewa da Alhaji Abdullahi Kulubali, wanda shine babban darakta janar, wanda ba shakka za a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu kan ƙoƙarin da Alhaji Abdullahi Kulubali yake.
Yi wajen daidaita sahun al'amurka na 'yan jarida da ma'aikata da ke aiki a wannan kafa na yadda za su gudanar da aiki na gari domin keto wannan ƙasa ta mu ta Nijar daga turawan mulkin mallaka, musamman ma a kamfanin sadarwa, wanda yake tsaye dare da rana wajen ganin cewa an ba da ingantattun labarai da ƙaryata dukkanin waɗansu ƙarerraki da makiya wannan ƙasa ta mu ta Nijar suke yi kan wannan gwamnatin tamu, inda yake jaddada goyon bayansa 100% wajen gudanar da aiki na gari zuwa ga dukkanin wasu 'yan jarida da ke cikin wannan kafa, ta yadda za su kalubalanci dukkan matsalolin da suka shahi sadarwa, musamman ma akan yanar gizo na labarai irin na kar da kanzan kureje. Abun fata dai a nan shine wa'annan matasan da aka ɗaura ma nauyin jagorantar wannan aikin, kwalliya za ta biya kuɗin sabulu har ma da soso. A ranar yau inna ne bayan wato magabata na bariki da ma na gargajiya sun jagoranci buɗe zaman taro a hukumance na cikon shekaru 100 da girka babban birnin Yamai a matsayin babban birni na jamhuriyar ƙasar Nijar. An kasance a nan babban masallaci na Kadafi da ke nan babban birnin Yamai domin jagorantar salloli na kunuti da karatu na Alkur'ani mai girma domin roƙon gyalla Allah maɗaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. An samu halartar malamai magada annabawa na cikin ƙasa da ma waɗanda suka zo a cikin ƙasashe amunnai. Abokan aikin mu sun jo mana ƙarin bayani kan wannan karatu Alkur'ani.
Yadda magabata suka yi kira da harin shugaban ƙasa, gouverneur da AD da kuma sauran mambobi na ministrori haka suka yi kira mu malamai, sai muka zo na masallacin Juma'a yadda za mu kawo tamu gudunmuwa na zaman lahiya a cikin wannan babban birni wanda muke ciki da kuma zaman lahiya a cikin ƙasanmu. To ba mutane sun sani, musulmi duka sun sani, son ƙasa yana daga cikin imani. Wa'ansu sun ce hadisi ne, wa'ansu kuma sun ce hwaɗe ne na mutane. Ala kulli halin dai, malami da soji da duka ɗan kasuwa da duka mutane ne, 'yan ƙasa ne. Dole mu zo mu yi ma ƙasa bauta, mu bauta ma ƙasa, mu kare ta. Jin cikin kare wannan muna kare addininmu, don in babu kwanciyar hankali ba za mu yi addininmu. To saboda haka, in Allah yarda, daga rana ta yau da kuma abin da za ya zuwa gaba, kullum za mu ci gaba da addu'a don saboda Allah ya kare ƙasarmu ga bisa Allah aza mu bulbushin maƙiyanmu.
Wallahi mun yi daɗi, sun karɓe mu da kyau. Mun zo mun gani, mun zo mun gani da idonmu duka abin da suna shirye-shirye su yi cikin Yamai. Allah ya ba su saya. Mun gani mu aikin nan suna yi, suna so dukkan Niger su yi uba guda, umma guda. To vraiment mun ji daɗi abin da aniyan da suna so su yi a Niger. Muna so kowa da kowa su shirye, su sa musu hannu, abin da program nan suna yi yi ƙarfi. Saboda kun gani Niger na mu duka ne, ba na wanne ba. Babu wannan, babu wannan, mu duka uba guda, umma guda ne. Mu sa hannu mu doki Niger. Ba na wani guda ne Niger, na mu duka ne, na kowa ne. Kuma ba mu so mu mamance SG de mairie, SG Mumuni, docteur. Wallahi ya karɓe mu da kyau, Allah ya sa albarka da karɓe sun yi munu. Vraiment mun samu farin ciki. Muna so mu ga duk diaspora su shirya, mu sa hannu mu doki Niger. Ba lokacin magana ne ba, ba mu so magana, ba mu so surutu, aiki ne muna so.
Bisa kan yadda shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ke da buri zuwa ga al'umma na wannan kasa ta ta Nijar cewa kowane ya dukufa wajen gudanar da aikin noma na duke tsohon ciniki, musamman ma noma na rani da ma na damana, wanda hakan zai ba da dama domin samar da isasshen abinci zuwa ga dukkanin al'umma don kalubalantar wani abinci da zai hitowa daga ƙasashe na waje. Akan haka ne abokan aikin mu na RTN na jihar Damagaram, musamman ma Kasum Mutari, ya haɗa muna da rahoto na musamman a wani gandari, musamman ma inda ake gudanar da aikin noman rani. Hakan na da buƙatar ganin cewa al'umma da ke gudanar da wannan aiki a wannan yankin sun kuda wanda al'umma da ke gudanar da wannan aikin a yankin Dungum, wanda al'umma da ke gudanar da wannan aikin a yankin Dungum ke fatan ganin cewa sun kirkiro da masana'anta ta rake. Ga wannan rahoto na musamman a jihar Damagaram.
Wannan makekiyar ƙorama, ko kuma in ce fadama ga waɗanda suka shafi ayyuka wato na garake a cikin karkara. A nan jihar Damagaram dai ta ratsa gusumcin wannan jiha ta Damagaram, musamman ma cikin departama na bin departama har departama guda uku waɗanda ake kira da suna a turance Troisième, su ne Matameye, Magarya da kuma Murya. A wannan yanki dai Allah ya sabkar da ni'imar shi tubarkalla, ga ruwa a ƙasa, ga kuma jama'a ba su yi ƙasa a gwiwa ba, gadan-gadan suna tafiyar da ayyuka na neman abin da za su kore ma bakin su kuda. Haka kuma dabbobi na samun biyan buƙata dan babu zancen kishirwa. Haka kuma ana tafiyar da ayyuka na noman rani a wannan gandari, wanda tubarkalla Allah kaɗai ya san yawan adadin mutanen da ke cin moriya a wannan guri. Alamar tabbatar da cewa jama'a kai sun karɓi wato wannan kira, kuma su shaidu ne da maganar da mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya yi na cewar Allah hore man arziki a ƙasa wanda za mu iya hudda suya daga cikin wuta, wanda ba sai mun je wani guri neman bara, mun meƙa wani ƙoƙon bara don neman abinci, a'a, ko kusa. A cikin ƙasar nan tamu, alhamdulillahi, muna da wurare wanda kuma albarkacin matasan da gare mu masu ƙarfi a jiki za a yi aiki tukuru, kuma cikin ikon Allah za mu yi ƙarfin abincin bakinmu har ma mu hudda wata ƙasa. Wannan magana ta mai girma shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani lalle ta tabbata a cikin wannan yanki. Dan lokacin da muka kasance a wannan ƙorama kai tubarkalla wadda ta ratsa kilomitar da dama a cikin wannan yanki, wadda kuma ke kumshe da ɗimbin albarka. Jama'a sun zaji ne damtse suna tafiyar da ayyuka daban-daban kamar aikin masara, aikin pomme de terre, aikin yaji, aikin tumatiri, ƙarawa da ƙaroma, akwai aikin kabewa, sannan kuma akwai aikin rake. Komin rural ta Dungude cikin wato wannan yanki ne take, in ce cikin wannan fadama wato ta ratsa, kuma tubarkalla al'ummar da ke tafiyar da wannan aiki na rake suna gani a ƙasa fiye da yadda ake zato. Wasu ma da muka tuntuɓa, alhamdulillah, suka ce, domin wannan aiki na shaye musu hawaye ƙwarai da gaske, kuma mafi yawansu sun samu aikin yi. Bayan haka babu zancen tafiya yawon tabaraɗa, waɗansu sun gina gidaje, waɗansu sun yi aure, waɗansu kuma sun samu kuɗaɗen tafiya aikin haji ba so ɗaya ba so biyu ba. Mu saurari wannan malami.
Akwai wanda suka yi aure kuma akwai wanda suka yi gidaje a ciki. Wannan duka ana ta niyya kawai, sai ka san dai abu ne bai samuwa lokaci ɗaya. Kenan sai a hankali, yau da gobe, yau da gobe, kuma bai yiwuwa a ce an sami lokaci ɗaya. Kuma akwai wanda Allah ya musu sun je Makka.
Daga cikin irin matsalolin da ake fuskanta akwai ƙarancin kayan aiki, akwai ƙarancin iri, wani bi ƙwari na shama wannan cimaka kai, sannan kuma akwai matsalar hudda su wani guri don a ci moriyar abin. Don za ka ga an yi su tubarkalla, amma hudda su wani guri don a saida da daraja na kawo matsala ƙwarai da gaske.
A ƙara mun ƙarfin gwiwa akan abin da muke yi. Bisa taki kuma ta kawo mu abubuwan da ya ƙarfin mu, mu yi kokowa mu yi ƙarfin shi. Mu haɗa ƙasa arzikin nan, tunda mun leƙa mun gani ƙasashen waje duk da irin wani aikin ne aka ci gaba, abubuwan da ya tahi suka yi ƙarfin abin cin bakin su.
Har yanzu dai daga cikin matsalolin da ake cin karo a cikin wato wannan yanki akwai matsalar hanya. Hanya wadda za a yi zurga-zurga a hudda wannan ko wannan raken daga nan zuwa wani guri, domin sun tabbatar man da cewa ba Damagaram ba, ba Maraɗi ba, ba Agades ba, ba Yamai, kusan a ce dukkan jihohin ƙasar nan tamu na cin unhwanin wato wannan rake, kamar yadda wannan malami mai aikin raken ke bayyana mana.
Gyaran kanmu ne da kanmu muke, saboda hanyar mu ba ta da kyau, ta lalace. Kuma rake da muke noma na rani da sauran abubuwa na fadama, hanyar nan a bace take, kamu bai huta. Shi ne muke gyara don kanmu da kanmu, kuma gwamnati in Allah ta duba ta ga yadda halin wannan ake ciki, ta agaza mu da gyaran hanyar wannan a samu ci gabar ƙasa. Eh, haka muke fata jama'a.
Wakiltaccen hukuma na ɗairar Commune Rurale ta Ishirnawa da kuma Dungu ya ce wannan wuri kai Allah mai albarka, don ko su da kansu magabata na wannan meri na gani a ƙasa, domin mafi yawan kuɗaɗen da ke shiga ofishin wannan meri suna hutowa ne daga wannan ƙorama albarkacin ayyukan da mutane ke yi.
Alhamdulillah, babu irin abin da ba a yi albarkacin wannan ruwan nan na korama. Nan shi rake ba a mazancen shi, ita uwa uba ce. Ko irin da ken da za a yi ta a nan Dungu dai, in ba mu zo ba na ɗaya mun zo na biyu.
Cikin departament kin Kance. Mairie tana samu nata rabo sosai ta fannin noman raken nan. Amfani 'yan commune kin Dungu, manoman commune kin Dungu wanda suke aikin nan, wanda suke sana'an nan ta noman rake, sai in ce duk albarkacin da suke samun shi cikin wannan aikin ne da suke na kwari, aikin nan na jikin kwaraman nan da suke yi. Tunda shekara wata 12 suna samun amfanin da suke hudda a cikin kwaraman nan, suke kaiwa kasuwa, mairie ta samu nasu rabo, su kuma 'yan kasuwan su samu nasu rabo. Mu nan wajen a Dungu ba mu fargaba, mu za mu gaye shi da babban murya. A nan karkarar nan dai babu inda ba mu kaiwa a rake, hanya mai zuwa take. Kai har kasa ƙetare ma muna kai kayan gona, kayan kwari na commune kin Dungu, mutane su saida su samu albarkacin shi. Kenan alhamdulillah, duk abin da ake a nan Dungu mu kai, mutane sun dogara ga Allah kuma sun dogara ga wannan noman nan da ake na rake da sauran kayan gona. Wannan jawabi shugaban kasa mai girma Janar d'Armée Abdourahamane Tiani wanda ya a bisa a koma kasa a rinka noma don 'yan kasa su ciyar da kansu, wannan ya hwa daga kunnen 'yan Dungu. 'Yan Dungu sun gane abubuwan da ake na ana yanzu tun wannan zamanin da muka shigo. 'Yan Dungu sun gane, suna nan kuma suna aikin sosai fiye da yadda ake tsammani. Yanzu lalle akwai matsala. Matsalar menene? Wani lokacin abin yawa yake, ba a samu a hita da su. Kenan kukan da ake kuma tun ba muke nan muna kukan nan, in aka samu inda injin da zai sarrafa mana, kamar aka ɗauki fannin shi raken nan da ake nan ana ta hitowa, ake ta hiddowa nan, aka samu kamfani wanda zai sarrafa wannan raken nan ya maida shi kamar wani sukari, kamar wani kayan zaki, kamar wani kayan lemu irin da ake cewa yadda muke gani ana a ƙasashen waje. Wani ma da abun kuma ya ƙara ba ma mutane ƙarfin gwiwa, ya ƙara ba su kuzari na su ƙara noman nan yadda ya kamata. Su in aka kai ga kamfanin nan, su da kansu sun ji daɗin aikin nan da suke yi. Don mi? Don albarkacin da za su samu, kuɗin da za su samu zai huce a samu a ga hanyoyin da za a bi a samu a muna wannan kamfanin nan na sukari don aikin raken nan mutane su ƙara ba da kuma ƙarfi.
A taƙaice dai, kamar yadda ku lura, wannan ƙorama ta ratsa tubarkalla, commune na bin commune, rigage na bin rigage, ƙauyuka na bin ƙauyuka, ba a san adadinsu ba tubarkalla a cikin wannan gusumcin, wato wannan jiha ta Damagaram. Domin Allah ya sabkar da ruwan sama na ƙasa a wannan yanki. Allah ya sa wurin yana da ni'ima kuma jama'a gadan-gadan na tafiyar da ayyuka. Abin da ya ɗan rage, kamar yadda ku saurara, yana da kyau a taimaka musu da kayan aiki da sauran iri da kuma samun hanya ingantatta. Bayan haka, babban gurinsu shine na ganin magabatan ƙasar nan sun yi ƙoƙarin girka musu wato wani makeken kamfani wanda zai ba da damar a yi sukari, a yi duk waɗansu abubuwa da za a yi da wannan rake kamar yadda muke gani a sauran ƙasashe waɗanda Allah hore musu irin wannan hanya.
Idan mun je birnin manzo, wato Madina, ƙasar Saudiya, inda a halin yanzu kan kira na shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, kan wato Mobilisation Générale pour la Défense de la Patrie, cewa wayar da kan al'umma kan tsaron ƙasa, da ya kira zuwa ga dukkanin 'yan ƙasa na gabas da yamma da kowane ƙoƙarin ganin cewa ya ba da tashi gudunmuwa domin tsaron wannan ƙasa ta mu ta Nijar daga Turawan mulkin mallaka. Akan haka ne mai martaba Sarkin Junju Bashir Haruna Hambali ya tashi takanas daga nan ƙasar Nijar zuwa ƙasa mai tsarki domin kai koken, wato kai koken al'umma na ƙasar Nijar zuwa ga Allah maɗaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama da tsaro da ci gaba mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. A wayannan tarurrukan da mai martaba Sarkin Junju Bashir Haruna Hambali yake yi a ƙasar Saudiya, yana samun goyon baya ta hanyar haɗuwa da 'yan Nijar da ke zaune a wannan ƙasa domin ba da tasu shawarwari da gudanar da addu'o'i zuwa ga gwamnati na wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Mu tuna muku da cewa dai Bashir Haruna Hambali na ɗaya daga cikin waɗanda suka yi gwagwarmaya da fafutukar ganin cewa an haɗa kan al'umma na wannan ƙasa ta mu ta Nijar na gabas da na yamma, musamman ma akan matsayin nasa na shugaban kwamitin sulhu na wato zaman lahiya a cikin zauren majalisar tuntuɓar juna ta CCR. A halin yanzu dai suna ƙasar Saudiya kuma suna ci gaba da gudanar da addu'o'i tare da al'umma, malamai, magada annabawa da ma bayan Allah, domin Allah ya shiga cikin lamari na wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Ga rahoto na musamman daga Alhaji Abakar Abizu.
حي على الفلاح. قد قامت.
To bayan an kammala sallar Juma'a ne a masallacin Manzon Rahama da ke nan babban birnin Madina, sai tawagar ta mai martaba Sarkin Junju Bashir Haruna Hambali ta gana da 'yan Nijar da ke raye a nan garin Madina. Ganawa ta ɗiyauci, son ƙasa da kishin ƙasa.
Da ta wakana tsawon lokaci, inda aka tattauna akan halin da ƙasar mu Nijar take ciki na ƙoƙarin harzuka al'ummar Nijar domin su kasance jami'ai a duk inda suke, waɗanda za su ba ƙasa kariya da kuma tabbatar mata da kyaukyawan tsaro da zaman lafiya da kwanciyar hankali. An tattauna haka zalika akan sabuwar tahiyar ƙasar mu Nijar ta gina Nijar sabuwa da ake kira refondation a turanci. Mataimakin shugaban majalisar koli ta 'yan Nijar da ke ƙasashen waje, hasali ma reshen ta na nan Saudi Arabia, ya nuna farin cikinsa matuƙa game da wannan ziyara ta musamman da mai martaba Sarkin Junju ya kawo musu. Bugu da ƙari, ya ce ya yi farin ciki sosai game da wannan dubara da mai martaba Sarkin Junju ya bullo da ita, wacce ba shakka za ta taimakawa sosai wajen ƙara danƙon zumunci, haɗin kan 'yan ƙasa, kishin ƙasa da kuma ƙamnar ƙasa a duk Nijar baki ɗaya da ma ƙasashen waje, a duk inda 'yan Nijar suke. To dangance da haka, sauran mahalarta wannan taro 'yan Nijar da ke nan Madina su ma sun yi ƙoƙarin tofa albarkacin bakinsu da kuma yin kira na musamman zuwa ga al'ummar Nijar da mu zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu kare ƙasarmu daga dukkanin makiya.
Insha Allah mu yi ƙoƙari mu yi addu'a a ƙasarmu kamar yadda ku rayu a nan duka ku kun sani cikin khutuba na Juma da mawaiz ko ina kuna ji mutane na wannan garin duk addu'o'in nasu suna ce Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatana wa ulata umurina. Wannan du'a dole sai mu ma mu yi taimako mu yi shi ko a wani lokaci. An gida baya da lahiya, gari baya da lahiya, kowa baya da lahiya, zuciyar shi baya jin daɗi ko in babu amin wa istiqrar kowa ba a san abin da yanayi ba, ba a samu ibada, ba a samu tijara, ba a samu zaman lahiya. Don shi mu roƙon namu da fikir namu duk tambaya ne za a yi ga Allah, Allah ya ba mu zaman lahiya cikin kasanmu, Allah kuma ya taimaki shugabannin kasanmu duk gaba ɗaya.
A nan jan hankalin da nake so in dan ƙara yi guda ne ga mu mazauna wannan ƙasa mai albarka. Mu ci gaba da tafiya kan wannan hanyar da suka kwatanta mana manyan mu ta mu tsaya kan addu'a ba dare ba rana. Tun da yawanci kun ga gabaki ɗaya Gabas ta Tsakiya da mu ake alfahari, 'yan Saudiya. Kenan mu kama mu rinka yi iya bakin ƙoƙarin mu har Allah kai mu ga mu huce wannan fage da muke cikin shi na matsalaluwa, yanda 'yan adawa sun sayo mu ta kowane hali. Mu ci gaba da addu'a Allah zama mana da ƙasar mu lafiya, Allah kama sabon arziki, mu ga mun koma mu ma ƙasar mu irin na kowa, 'yan wata ƙasa ma su zo ƙasar mu su nemi arziki kamar yadda muka zo na muke zaman kwadago. To abin da nake so dai mu ci gaba da yi shine kamar yadda kuka ji na karanto a baya, mu ci gaba da wannan addu'o'i har Allah Ubangiji ya kai mu ga huce wannan fage da muke cikin shi na barazana.
Wannan godiya ce muke yi ta zuwa Allah baki suka zo mana martaba Sarkin Junju da shi da tawagar shi. Sai mu fata Ubangiji Allah mai da musu gida lafiya. Kuma mutanen Madina muka zo muka bi su da hannu biyu, sai mu fata Ubangiji Allah mai da kowa gida lafiya. Sannan kiran da za ni ga mutane, mu ne wa'anda azam na cikin Saudiya, abin da muke so kira na shugaban ƙasa wanda ya yi na addu'a muna ta yi, kuma insha Allah za mu ci gaba da yin addu'a. Allah ya kawo mana kwanciyar hankali cikin ƙasashen mu. Ubangiji Allah ya kawo mana arziki inda yake da wanda muka sani da na ɓoye, Ubangiji Allah ya tsare shi lafiya.
Daga nasa ɓangare, Shakka Abbas Ibrahim da ya yi magana da yawun mai martaba Sarkin Junju ya ƙara godiya da kuma alasan barka game da duk ilahirin waɗanda suka yi wa wannan tawaga ta mai martaba Sarkin Junju kyaukyawan tarbe a nan Madina. Sannan ya ce ya yi farin cikin ganin irin yadda 'yan Nijar da ke Madina suka rungumi wannan saƙo na shugaban ƙasa da hannu biyu-biyu tare da ba da gudunmawa a kai.
Kun gani yadda aka ba mu tabro, tawaga ta mai martaba Sarkin Junju tare da jama'ar da ke tare da shi. Mun samu marhabin daga al'umma 'yan Nijar waɗanda ke garin Madina. Abin da ya kawo mu shine cewa jinjina musu da kuma godiya da yadda suke kawo tasu gudunmawa ta wajen cewa a ga Nijar ta zamo ɗaya, al'umma sun zamo ɗaya, an fidda ƙabilanci, an so juna, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya ƙaddara cewa mu duka 'yan Nijar ne, kenan dole mu zamna wuri guda, dole kuma mu riƙe juna. Da riƙe juna ake samun cin nasara, ake samun ci gaba a cikin ƙasa. Saboda haka muka kawo musu jinjinanmu da godiyanmu akan yawan addu'o'in da suke ma ƙasarsu, saboda Allah ya ƙaddari cewa nan za su rayu, amma dai kuma Gida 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 ce, saboda haka ba su taɓa manta gida ba ta gudunmawa wadda suke kawo, saboda mun san cewa ba abun da ya addu'a wajen gudunmawa, wajen taimako, musamman tafiyar da ƙasa. Yi ma shugabannin ne addu'a da yi ma ƙasa da kuma yi ma 'yan ƙasa. Saboda haka muna roƙo Allah Subhanahu wataala ya ba mu kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar, yadda Allah Subhanahu wataala ya kare Kaba, ya kare Alkur'ani, Allah ya kare ƙasar mu, ya ba mu kwanciyar hankali. Allah Subhanahu wataala ya hidda dukkan wani fitina wadda za ta iya kunno kai, wadda za ta iya kawo saɓani tsakanin al'umma da juna.
An kammala wannan zama ne a tsanake da sallan magariba da kuma addu'o'in da aka biyo da su, da ke ƙara tabbatar da wannan kyaukyawar niyyar 'yan Nijar da ke nan ƙasar Saudiya, hasali ma a nan babban birnin Madina. Niyyarsu ta dafa ma magabatan ƙasa har sai an cimma gaci a game da wannan kokowa da muke yi ta tabbatar ma ƙasar mu Nijar cikakken 'yancin kanta. Wannan kyaukyawan misali ne zuwa ga duk illahirin 'yan Nijar da ke cikin gida da kuma waɗanda ke ƙasashen waje, domin mu tashi tsaye, mu zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu ceci ƙasarmu.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To madalla masu kallon mu da sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau ina Asabar, sai kuma gobe Lahadi da yarda Allah zan sake dawowa tare da ku ɗauke da sabbin labarai, amma a halin yanzu a madadin Abdulwahab Sabi da ke kan da gamshi ne sada ni da ku. Nafisa Amadu Hamma ita ce ta haɗa hotunan, ni kuma ni shirya ni gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu, nake fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara tabbatar da aminci da salama da tsaro da arziki da wadata da ci gaba mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari. Assalamu alaikum.